بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin maganganun hikma takaitattu na Imamu Ali alaihi salam, ya kasance yana cewa yana magana ne da mutane. To kuma kamar yadda muka sani, a matsayinka na ɗan Shi'a wadda kake ikirarin cewa kai mabiyi ne, ba fa masoyi ba. Mun san akwai bambanci tsakanin masoyi da mabiyi. Zai iya zama kai musulmi ne, amma kana son wani wanda ba musulmi ba saboda wani abu. Misali, ko za ka ga la'alla mutum ne da yake yaƙi da zalunci, ba musulmi ba ne. Kamar yadda muna da 'yan gwagwarmayan yaƙi faɗa da zalunci irin su Mahatma Gandhi da sauransu, za ka ga ba musulmai ba ne, amma 'yan gwagwarmayan faɗa da zalunci ne. To sai ka ga la'alla kana son su saboda wannan dalilin. Ko kuma ba musulmi ba ne, amma saboda yana son haɗin kai da musulmi ka ji kana son sa, bai ƙin musulmai misali. Ko kuma la'alla kai Kirista ne, za ka ji kana son musulmi wane saboda yana faɗa da zalunci. Ko kuma ka ji kana son wani musulmin saboda wani ɗabi'an na daban. Don haka so daban, bi daban. To Imamu Ali alaihi salam son sa wajibi ne. Bi ma'ana, in dai kai musulmi ne, to dole ne ya zama kana son Imamu Ali alaihi salam. Ta yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin littafinsa, Bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alaihi ajaran illa al-mawaddata fil qurba. Ajaran illa al-mawaddata fil qurba. Manzon Allah aka ce ya gaya mana cewa a cikin Alqur'ani da harshen manzon, da harshen Allah madaukakin sarki, ban buƙaci, bana buƙatan komai a wurin ku, bana son komai a wurin ku sai soyayya ga makusantana. Sannan kuma a hadisul kisa, wanda hadisi ne shahararre na Shi'a da Sunna, wadda manzon Allah ya sanya waɗannan mutane biyar a cikin mayafi ha da shi, ya ce waɗannan su ne iyalan gidansa. Kaga Imamu Ali na ciki. Don haka shi Imamu Ali alayhi salam wajibi ne a so shi. A kansa muke magana, sauran ma duka wajibi ne. Iyalan gidan manzon Allah duka wajibi ne a so su, amma yanzu tunda muna magana akan Imam Ali ne, wajibi ne a so Imamu Ali alaihi salam. To kaga kenan Imamu yana da duk musulmin ƙwarai masoyin Imamu Ali ne. To sannan in Imamu Ali na magana kenan, kaga yanzu yana yi da kowane musulmi ne. To kaga a matsayinka na masoyi za ka yi amfani da wannan magana. To ina kuma ga mabiyi wanda yake cewa to shi fa yanzu ya wuce wannan marhalan ta soyayya kaɗai, a'a, shi yanzu mabiyi ne. Inda dukkan duniya za su saba da Imamu Ali alaihi salam wurin fahimtar maganan Allah maɗaukakin sarki ko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to yana tare da Imamu Ali alaihi salam. Kamar yadda muka sani, ba wata matsala a musulunci da ba a samu saɓani ba. Tsakanin sahabbai zaka ga akwai saɓani sosan gaske akan matsaloli mabambanta, wanda wannan sananne ne a duniyar musulunci. Ta yadda wannan ayan zaka ga wannan wane ya fahimce ta kaza, wannan ayan wane ya fahimce ta kaza. To kaga wannan saɓani wani abu ne sananne. To mabi shine wadda yana tare da maganan Imamu Ali alaihi salam khutwatan bi khutwa. Bi ma'ana, inda Imam ya ɗaga kafansa shi kuma nan zai taka, ba ya wuce marhalan masoyi. Shi yanzu in Imamu ya yi magana, umarni yake ɗaukan maganansa. To Imam yake magana, kaga kenan yana magana da masoya. To bare kai kuma mabiyi, to maganan ta fi shafanka. Kai ya kamata ka fi kowa ɗaukan maganan da muhimmanci, ka fi kowa amfani da ita, kamar yadda za mu ga Imam zai yi bayani a kanta. Me wannan magana take cewa? Imam ya kasance yana cewa ku zamana cewa ku kasance masu aiki aikata alkhairi, masu aikin alkhairi. Aikin alkhairin nan kar waninku ya rigaye ku. Bi ma'ana, kar ya zama na cewa in ana maganan aikin alkhairi to waninku shi aka fi tunowa a ƙwaƙwalwa misali. Tunda za ka ga misali, in a wuri sai aka samu wani mutum akwai shi da taimakon mutane, to ya ana kiran masu taimakon mutane, wannan mutumin shi zai fara zuwa kwakwalwanka. To haka nan Imam yake so duk wani musulmi ya kasance a ɓangaren aikin alkhairi, to kar ya zama na cewa wani mutum wanda ba musulmi ba yana gaba da kai. Sai dai in ya yi amfani da wannan maganan kuma, to bai kamata kai kuma ka bari ya fi ka amfani da ita ba. Ta yadda za mu ga Imam Ali alayhi salam ya kasance yana cewa alaikum bi a'malil khair.
Alaikum bi a'malil khair, na hore ku da yin aikin alkhairi, ayyukan alkhairi na hore ku da shi, ku riƙa aikata su. Sannan sai ya ci gaba da cewa fabadiruha, ku yi rigegeniya zuwa gare ta. Bi ma'ana ya zama da cewa kun shahara, kun sanu, kuna rigegeniya zuwa ga aikin alkhairi. Ana samun wani abu in dai aikin alkhairi ne, zama mutum kai tsaye kawai ya kama aikatawa. Wannan shine abun da Imamu Ali alaihi salam ya hore mu. A sawa'un muna ɓangaren masoya ne ko kuma muna ɓangaren mabiya. Wannan kenan, duk wani musulmi wannan maganar ta shafe shi. Sai yake cewa wala yakun ghayrukum ahaqqa biha minkum, kar waninku, kar wani ba ku ba kenan, kar wani ba ku ba ya zamana cewa ya fi ku cancanta, ya fi ku dacewa da aikin alkhairi a kanku. Bi ma'ana kar wani ya zama ya fi ku aikata ayyukan alkhairi. Duk wani aikin alkhairi, aikin gayya ne, sharan makabarta, sharan kwata, taimakon mutane wurin buɗe hanyar ruwa, musamman yanzu da ake cikin damuna, da sauran ayyukan alkhairi duka, in dai aikin alkhairi ne, Imamu Ali alaihi salam yake cewa ya zamana cewa kuna tafiya zuwa gare ta da rigegeniya, kar wani ya zamana cewa ya fi ku aikin alkhairi. To kaga inda za mu yi riko da wannan magana ɗin, to tabbas za mu rayu cikin aminci, sannan kuma za mu faranta wa 'yan uwanmu mutane da 'yan uwanmu musulmi, waɗancan waɗanda ba musulmi ba kenan, da kuma 'yan uwanmu musulmi da kuma ma ahalinmu duka. Saboda shi aikin alkhairi a ko ina mutum yana iya yinsa. Iyayenka ne ka taimaka musu akan wani aiki da Allah kana gida, wanke-wanke ne, ɗan shara haka, ɗan ayyuka ne da zaki riƙa taya iyayenki a gida. Yaro namiji shi kuma ɗan irin su aika ko ɗan ayyukan gida shi ma waɗanda ba za a rasa ba, ya zama na cewa kana ƙoƙari wurin aikata waɗannan. La'alla ka girma kai yanzu ba za, la'alla ba za a baka wanke-wanke kai ba, ba za a ce ka zo ka yi wanke-wanke ba, akwai ƙannan ka za su yi. To kai ma abun da za ka iya taimakawa da shi a cikin gida ka taimaka. Sannan an fita waje, abubuwan da al'umma kaga suna buƙata a anguwanku ne, a garinku ne, kuma za ka iya yi, ka yi. In kai ɗaya ba za ka iya ba, ka haɗo wasu ku zo ku yi. Wannan abun da Imamu Ali alaihi salam ya hore mu da shi kenan. Sannan baya ga haka, ko a ƙasa ne kuwa mutum ya ga zai iya yin wani abu, to shi ma wannan ƙofa a buɗe take. Imamu Ali alaihi salam ya hore mu da aikata wannan. Bil hasali ma ya ce kar ya zama na cewa wasu sun fi mu aikatawa. Wannan shine abun da Imamu alaihi salam yake buƙata a gare mu, yake so mu zama mun yi iltizami da shi, wadda mu zai amfana ba shi ba. Wannan shi zai amfane mu a rayuwar duniya, ta yadda cewa mutum in ya zama na cewa yana taimakon mutane, mutane za su so shi. Sannan idan ya zama na cewa yana kyautatawa mutane, mutane za su kusance shi, za su so shi, za su ƙaunace shi, sannan su ma za su kyautata masa. In ya zama na cewa kuma ya zama haka, to hatta wannan lahiransa yake gyarawa ga wanda ya imani da lahira. Inda ka yi imani da lahira, to waɗannan ayyukan za su taimake ka a lahiranka, ba ma duniya kaɗai ba. To kaga abu ne mai muhimmanci. Muna fata Allah maɗaukakin sarki masu yi ya ƙara musu ƙwarin gwiwan yi, waɗanda ba su yi kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba su daman yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.